Ta gaba ce Suratul Kausar, sura ta 108. Wannan sura an saukar da ita a Makka, tana da ayoyi guda uku. Kuma wannan sura ana karanta ta domin neman yalwa, musamman yanzu lokacin ruwan sama. Idan mutum ana ruwan sama, daidai ana ruwan sama, mutum ko 100 ne tak ya karanta zai sami yalwa insha Allah. Ballantana mutum ya karanta ya wuce haka. Allah ya datar da mu. Wannan sura an saukar da ita akan dalilai da yawa, amma dai ko baka san asbabun nuzul ba, ka san dai wannan sura tunda a ciki an yi maganar inna shani aka huwal abtar, mai zagin ka ko mai aibata ka shine bai da baya ɗorarre. To ka san wannan sura ta yi magana ne akan wani abu da ya shafi haihuwa ko zuri'a na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. So da haka wannan sura ta sauka akan wani shedani wanda ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zuba wa manzon Allah kashi na mahauta yana sallah. Ya ce zaruhu, ku kyala annabi, inna huwal abtar, shi da ma ba shi da baya, in ya mutu bai da kowa, saboda 'ya'yan manzon Allah suna rasuwa, sannan kuma 'yarsa wadda ta girma mace ce, ita ce na Fatima. To sai Allah ya ce inna haƙiƙa a ɗainaka mun maka kyauta ta alkausar, wani abu mai yawa. Wannan abu mai yawa ita ce na Fatima. Nana Fatima ɗin nan yawanta ba wai a zuri'arta ba ne. Ya kamata mutane hankalinmu ya dawo. Nana Fatima ta rayu bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ɗanta al-Imam Hassan, amincin Allah su tabbata a gare shi, yana cewa tun da manzon Allah ya rasu babu ranar da mahaifiyata za ta zauna bata gaya mana abin da ta ji daga mahaifinta har sai mun kasa cewa ta saurara haka ba. Na ji mahaifina ya ce kaza, na ji mahaifina ya ce kaza, na ji mahaifina ya ce kaza. Amma yanzu ka duba tsakani da Allah, a littafan da muke da su na hadisi, ka duba wanda suka fi yawa, ba ina nufin kaɗan ba, wanda suka fi yawa, hadisan na Fatima nawa ne? Akwai littafin hadisi mai hadisi 7,000 in hadda mukarrarat, in banda mukarrarat a ce hadisi dubu kusan huɗu. Amma hadisan na Fatima a ciki, ita kawai abin da ta iya kiyayewa daga babanta, ya ce mata ta ji tsoron Allah, in bata bauta ma Allah ba, ba abin da zai amfana mata ranar tashin alkiyama. Ita bata ji komi ba sai wannan. Amma kuma shi mahaifin nata da aka ce ya ce mata ta ji tsoron Allah, ba zai amfana mata komi ba ran tashin alkiyama in bata ji tsoron Allah ba, ya ba da aljanna ga wasunta banda ita. Maza Allah ya ba da aljanna, ba sai da Abdullahi a ciki, ba na Aminatu a ciki, ba sai da Khadija a ciki, ba sai da Fatimatu Zahra a ciki. To ka gaya min wa za a ba? Duk abin da yake na jin daɗi in ya zo hannuna, iyali na ke fara jin daɗin shi kamun wani ya ji. Banda mahaifiyata, Allah ya mata rahama, da hajiya ga ta nan a raye da ta riƙe ni, Allah ya ƙara mata lafiya ya sa mu rabu lafiya, salamun qaulan min rabbir rahim. Babu wanda na ɗauka muka je Saudiya kamun matana, sai da na ɗauke su sannan na fara ɗaukan wasu. To amma kuma ce wai aljanna ma annabi ya ba da ita, ba sai na Abdullahi, ba sai da Aminatu, ba na Khadija, ba sai da Fatima. Kuma abin da ita sai da Fatima kawai ta ji annabi ya ce to ki bauta ma Allah, ki ji tsoron Allah, in ba ki ji tsoron Allah ba za amfana miki komi a gurin Allah ba, kai kuma zai amfana maka kenan. Amma ita sai da Fatima ce ba zai amfana mata ba. A wannan dai a sake tunani. In dai akwai hankali ya kamata a sake tunani. Duk littafan hadisi na Fatima ba ta da hadisin yadda annabi ke kwanciya, ba ta da hadisin yadda annabi ke shan ruwa, ba ta da hadisin yadda annabi ke buɗe ƙofa, ba ta da hadisin yadda annabi ke kulle ƙofa, ba ta da hadisin sallan daren annabi, ba ta da hadisin alwalan, ba ta da komai da ta ji na ibada a gurin annabi. Amma har maza sun rawaito hadisin abin da ya shafi kwanciyar manzon Allah da iyalinsa. Kuma da an yarda ko? Allah ya sauke. Sai da Fatima tana da hadisai ba iyaka. Ba wanda zai iya cewa ga iyakacin hadisanta. Wanda ya fara tona asiri shine al-Imam Ahmad bin Hanbal. Da a cikin Musnad na Imam Ahmad sai yayi Musnad Fadimatu Zahra salamullahi alaiha. Hadisanta ne da komai da komai ya tattara ana. Dan Ahlus sunna ne tsantsa, shugaban mazhabar Hanbaliya. Duk sunna ka yafi ka sunna. Saboda shi ko a ɓangaren Ahlus sunna ma Imam Ahmad bin Hanbal mai tsatsauran ra'ayi ne. Shi yasa yanzu a Misra Idan misali aka yi wani abu a yi sulhu da kai ko na wani abu ka tsananta, sai ka ji ba musu ya ce an ta hambali, kai ba hambali ne ko shi sa kake da wannan tsatsauran ra'ayin. To Imam Ahmad bin Hanbal shine ya kawo musu da Fatimatu Zahra. Amma a ce wai sai da Fatima ba ta da komi. Anya yanzu saboda Allah, ba wai babbar yata ba ta yi ba ta uku ba ta huɗu ba, yanzu saboda Allah a ce a mata yanzu ƙanana ga baki ɗaya ba ita bace Hawwa'u? Yanzu ko Hawwa'u a ce bata taɓa jin wani abu daga gurina ba, ta girma ta ce bata ji wani abu ko baki ga babanki na kaza ba, bata gani ba, kawai sai dai na ce mata zan zane ki, abin da ta iya kenan. Da Allah a bari, astaghfirullah. Wannan magana na kuma na wani ya kamata ku gyara ta, Allah ya sauke. To Allah ya ce ya Rasulullah, mun maka kyauta mai yawa, fasalli li rabbika wanhar, kayi sallah ga ubangijinka, li rabbika, domin ubangijinka, wanharu, ka yanke abin hadayarka. Duk duniya an yarda ranar Arfa ita ce yawmun nahari, idun nahari, amma a nan ba wannan naharin ake nufi ba. Kar ka soke abin hadaya ba sai da fa, saboda ai in ka ce ka soke abin hadayanka ka yi sallah don ubangiji, duk dai zai koma kan sai da Fatimatu Zahara. Ko kuma in ma baka ce sai da Fatima ba dai dole ka yadda dai ƴaƴan annabi ake nufi. To anan sai aka ce abin da ake nufi kai kabulu amma ka ɗora hannunka a wuya, na haru kenan, wai inda ake tsira raƙumi to sai ka ɗora hannunka a nan. Haka ne su Malam Hamid suka ce. Malam Ibrahim, kai hadda kai wannan fatawa? To malam, yawwa. Inna shani aka ya Rasulullah, haƙiƙa mai zagin ka ko mai aibata ka huwal abtar, shine bai da baya mai kyau. Mutum dai komin rashin iya hausar shi ya san in aka ce kawai yanzu wani sai ya zo ya gama zagin ka ya maka tatas, sai in zo in tambaye kan ce malam Wadi me ya faru? Ce wallahi kuɗin haya yake bi na, ban biya shi ba, Allah ya sauke ka, Allah ya kaddara haka. Misali na kama Malam Muhammadu. Shikenan sai na ce ka amma ko bai kyauta ba. In ce ina alamin, sai ya ce gashi, sai in ce je ka ɗauko wa Malam Muhammadu Maltina ya sha, sai na tafi na ƙyale ka. Na huce maka takaici, Maltina kake son sha? Saboda Allah. Waya an ba annabi kogi a lahira. To in an ba annabi korama a lahira, ƙoramar da aka bashi a lahira me yasa in akan ruwa ne ba za a bashi a duniya ba? Annabi Musa Allah ya ce idrib bi asakal hajara ko banda na bahara fanfajar mis ashara, sai da huji 12 na ruwa ya balle. To manzon Allah in akan ruwa ne a tafki shi ma ba sai a bashi ba. An zagi annabi, an aibata annabi, an ci ma annabi mutunci a fili akan haihuwa. Sai Allah ya ce ya Rasulullah kaka damu, na baka korama a lahira. Saboda Allah wannan yayi mu dabaka da abin da aka ma annabi. Amma sai aka zo an gama ci maka mutunci sai wani ya karyo kwana. Wani me ya faru? Ai wallahi akan kuɗin haya ne. Sai ya ce to ba komai. Ka taso ina da gida guri kaza, ka zauna har muddin ranka. Ba ma wai ya baka ba. Bai magance maka matsalar ba. Gobe wannan zai zo ya abata ka? Balle kuma sai ya ce a gida ya zo mu je. Kaga wannan filin ina wani ga na baka. Je ka sami anguwa ya takarda. Rana ita yau in Allah ya da zan baka wani abu ka samu ka gina. Bai yi maka matsalar ka ba? To sai a ce ɗan adam ya iya fahimta yadda zai yi maka matsala sai mahallicin mu. Almusawwiru. A da Allah a bari wannan sura ta sauka akan sai da faɗi mata Zahra ne. Kuma alhamdulillah yanzu mutane sun gane ko ina yara kausar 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 ba za su ƙirgu ba. Saboda an gane ita sai da faɗi mata Zahra ita ce alkausara ɗin nan. In kogin lahira ya samu suna.